Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Bayan ɓacewan tattaunawa tsakanin Amurka da Iran, shugaban Amurka ya ce zai je ya rufe wurin Hormuz kin nan. Abu dai gashi nan ya rikice, amma kuma duniya dai duka ta fara kore mishi baya da sauran labarurukan da suke faruwa a wannan yaƙin na Iran wanda muka yi tunanin zai ƙare, amma gashi nan har yanzu dai an rasa ya ne za a shawo kan shi. Kamar dai yadda muka sani na cewa taro da aka yi a Pakistan tsakanin tawagar ƙasar Iran daga ƙasa da tawagar ƙasar Amurka ba su samu ba suka kawo haɗin kansu, a sababi wanda bayani ya fito daga 'yan Iran suka ce Amurka ta je ne daman tabulkin sasantawa ba don sasantawa ba, wai don ta tilasta ma ƙasar Iran da wasu shuruɗai na cewa su ba su uranium ko kuma su buɗe Hormuz ba tare da sun saka ma Iran ita ma wata ragama ba. Abin da ya kawo ɓacewan wannan abun, har muka gani bayani daga Prime Minister ƙasar Pakistan da kanshi ya hito ya ce duk da cewa an yi ƙoƙari a kawo ƙarshen wani yaƙi a sasanta, sai dai taro da aka yi na kusan awa 21 suna sasantawa ba su samu suka cimma amma majiya tare da su ba. Tawagan Iran ta koma, tawagan Amurka ta koma ba tare da an ɗauki wani matakin kirki ba. A ciki sai muka gani bayan shi shugaban ƙasar Amurka ya hito yana ta soki burutsu, yana ta barazana. Akwai har inda ya hito ya zagi Pope, Papa Roma kenan muke kira a Hausa. Ya zage shi, yake cewa mutum ne da bashi da ƙarfi, mutum ne da baya amma yake mushi da hira ta 'yan siyasa, wai mutum ne wanda yake goya bayan Iran, mujirmai ne masu san nukiliya. Pope bai san yadda yake mu'amala da policyn shi ba da sauran ƙasashe, yana mu'amala da shi ba da sunan Pope ba, yana mu'amala da shi kamar wani ɗan siyasa. Trump ya rasa ma me zai yi. A cikin bayanan da Trump ya hito shine ya ce to idan Iran bata buɗe wannan wurin na Hormuz ba, zai shi kuma ya kai manya-manyan jiragen yaƙi a wajen wurin, wanda shi ma Trump zai hana jirage masu ɗaukar mai daga ƙasashen Larabawa su shiga ko su hita. Ku diba yanzu abun, tunda abun ya huce hankali. Kafin a fara wannan yaƙin, wurin Hormuz kenan a buɗe yake, dukka jiragen duniya suna shiga su hita, ko ƙwandala ba su biyan Iran, kyauta suke bi ta wannan wurin, Iran ba ta ma damu da su ba. Da aka fara yaƙin Iran, sai Iran ta sa wurare ta tsaye da wannan shiga da hoton jiragen nan, ta ce duka jiragen ruwan da za su bi ita kuma za ta sa musu bama-bamai, sai zamanto kamar cewa kenan an rufe Hormuz. Trump sai je yana koke-koke, yake ta bin duniya gaba ɗaya a ara mishi jiragen ruwa na yaƙi don ya je buɗe Hormuz, ba a bashi ba, har aka je aka sasanta, ya zamanto yana so kuma a buɗe wurin, Iran ta ce ta ƙi ta buɗe. Iran sai ta zo ta ɗauki decision na cewa jiragen ruwa yanzu za su riƙa hucewa, amma kowane jirgi sai ya bata dala miliyan 2, abin da bai ma Trump daɗi ba. Kuma wai sai yanzu ya ce wurin da da yake ƙoƙarin ya buɗa shin, yanzu zai je ya rufe wurin da dama a rufe yake. Ƙofa a buɗe take, kai ka zo kai sababin mai ƙofa nan ya rufe ta. Da ka zo ka tilasta mushi ya buɗe ta, kuma har yanzu ƙofar a rufe take, wai sai ka zo ka ce to kai ma zaka rufe ta. Matsalan abun mai da gas da yake hitawa daga ƙasashen Larabawa zuwa ga Turai zuwa ga 'yan Asia zai kawo babban matsala. Har mun gani China da kanta da ta hito ta yi kira, ta ce kan wanda ya saurari Trump, jiragen ruwa su fara shiga suna hita, wanda suke biyan kuɗi su biya kuɗin su, wanda kuma Iran ta yi diplomasiya take barin su hita su riƙa biyan su. Muka gani shugaban ƙasar Faransa shi ma hito dogon bayani, ya ce suna gani tare da haɗin kan ƙasar UK ya ne za su tantamna da a samu a sasanta a diplomasiyance a buɗe hanyar Hormuz nan da take hutawa. Cikin hanyar Hormuz na cewa duk wanda suka yi taurin kai Iran bumabumai take musu. Akwai jirgin ruwan Thailand King wanda ya ɗauko man shi daga ƙasashen Larabawa ya zo hucewa, Iran suka ce suka ba shi umarni ya dakata ko ya biya kuɗin da suka kiya. Kamar yadda kuke gani, Iran ta je ta sa mishi bumabumai ya kama da wuta. Sannan kuma iyan ƙasar Amurka da ta yi ƙoƙarin ta je ta tilasta a buɗe wurin nan, ita ma haka ƙasar Iran ta ce musu su nisanci wurin nan. Yanzu yaƙin ya koma a wurin Hormuz, yaƙi ne ake na energy, na man fetur da na gas. Idan mun dawo cikin Afirka da yaƙin man fetur da gas, sai muka gani wai Bankin Duniya ya ce ma wai kamfanin Dangote ya samu yanda ya gyara farashin mai a cikin kasuwa. Duka da ake wannan hayaniyan, da Afirka muna da haɗin kai, da mun san yadda muke aiki da arzikinmu, da mu ne yanzu zai zamanto mutanen da muke amfana da wannan abu. Tun da yaƙi ne ake yi nesa da mu, ƙasashenmu na Afirka suna da man fetur. Kamfanin Dangote misali yana da cikin matatan man, wanda cikin matatan man da suka yi girma a cikin ma duniya gaba ɗaya, Da a ce ƙasashenmu mun san yadda kenan zamu yi abun, wannan bunƙasa arziki ne babba ga Nigeria, ga shi kuma Dangoten. Amma kun gani, wai su Bankin Duniya da ya hito wannan decision kin, suna so ne su tilasta ma kenan, tun da Dangote ɗan Afirka ne, Nigeria ƙasar Afirka ce, a tilasta ma ƙasashen Afirka su zamna a cikin talaucin nan, jalousie da hasada na Bature. Idan ya ga ƙasashen Afirka sun yi to za su ci gaba, amma ba su ma Trump magana ba, wanda a jiya jiya nan ya hito rahoto ya ce yana kiran duka manyan kamfanoni masu man fetur su zo su riƙa sayan mai daga ƙasar Amurka idan daga wajejen Hormuz bai hito ba. Matsalan Trump da bai gane ba, man fetur kin ƙasar Amurka mai ne amma wanda kyan shi bai kai sauran man ƙasashe ba, kamar ƙasashen Gulf ko kuma Rasha ko kuma Iran kin ko kuma ƙasashen Afirka. Yana nan dai ya rikice, ya rasa me zai yi. A yanzu maganan da ake, amma suna nan suna cikin ceasefire kin na cewa a aje wuta, suna ƙoƙarin su nisanci Iran, su daina bugunta. Ita ma Iran ta ɗan aje wutanta. Daga ministan harkokin wajen Iran ya ce su dai daga wajen su ƙofa har yanzu tana buɗe, idan suna zo su zo a tantamna. Sannan kuma akwai labarin na cewa akwai ƙasashe da yawa wanda suna nan suna neman su gani yadda za su zamna su sasanta don a kawo ƙarshen wannan yaƙin tare ta hanyar sasantawa, ba ta wai na yaƙe-yaƙe ba wanda Trump da Netanyahu suke yi ma duniya sun ƙi bari ya ƙare. Abubuwa ne cikin juna. Trump da Netanyahu sun fara yaƙi, sun yi zamanin yaƙi ne zai ɗan ci musu sati ɗaya, biyu, uku, amma maidawan Iran da ta nuna musu tana da ƙarhi, ta tsaya musu a gaban duka duniya, yanzu sun rasa me za su yi. Objective kin yaƙin ma yanzu sun ma rasa menene, ko nuclear ne ko canza system ko Hormuz kin ne, sun zama mutane wanda duniya duka tana dariyansu. Mu dai fatan mu da addu'an mu yaƙin nan ya zo ƙarshe, musamman masu kansu Turawan suna fatan yaƙin nan ya zo ƙarshe, tunda a tsaida hitawan man fetur. Yaƙin yau kawai ya koma yaƙi ne na energy, man fetur ne da gas. A hiddo musu shi, kowa ya zamna lafiya. In aka rufe wurin, su dukansu za su wahala, su koma rayuwa cikin duhu. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo zaman lafiya a cikin duka duniya. Sai mu haɗu da ku da ƙarin bayani a bisa wannan hayaniya da yaƙi da ake yi ma Iran. Allah ya kawo mana mu ma zaman lafiya a ƙasashenmu. Allah ya sa mu dace.